Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. So yau darasinmu na yau darasi ne akan kawai za mu amfani da ya sample ne, sannan mu gyara sa kuma ya dan ba mu cittan abin da muke da buƙata. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu cancel ɗin wannan mu shiga wato ainihin sample ɗin mu yau. Anan kawai za mu yi kiɗa. Wannan shine darasi na kusan 9 kenan. Sannan kuma insha Allah nan gaba za mu kawo muku yanda ake gyaran murya a cikin darasin mu insha Allah, ba da tare da ɓata kan lokaci ba. So za mu je mu nemo a sample a kamar mai ɗan daɗi daɗi. Kamar wani irin sample za mu nemo ne? Bari mu nemo sample. Ai da kyau, a wannan sample ɗin zan fara sawa number 2, number 2. So yawa, to damun na gaya muku, in kun duba za ku ga baki ɗaya wannan baya tafiya da tempo. Na gaya muku idan ka ɗauko sample ka jefa shi a nan gurin, zai iya wuce ka'idarsa. In ka duba ya wuce gidan 9. So a ka'ida tun da ya wuce gidan 9, kun ga dole sai mun dawo da shi gidan 9. Mun yi selecting ɗin wannan abun, sannan mun jawo shi ya dawo gidan 9. In ka jawo shi ya dawo gidan 9, misali kana so ka saita shi ya kasance a kan number 9, gashi kuma baya zuwa kan number 9. Mun gaya muku dole sai ka duba ga wani abu nan gurin, ka yi selecting ɗin shi, ka sa shi a none. In ka sa shi a none shine za ka saita shi duk yanda kake da buƙata. So amma yanzu idan kai play, zaka je yana baka. So a yanzu in ka duba zaka je ya baka abin da kake da buƙata. Ina son ya kasance BPM ɗina 120. Wannan ya mun daidai. Shi ma wannan bari ɗauko shi, shi ma ya wuce number 9 kuma bai je 8 ba, kuma ya wuce 10. So zan iya sa shi a 10 ɗin kuma ya bani daidai. Amma gaskiya ka'ida ka dawo da shi number 9 shine zai baka abin da kake da buƙata, saboda kowane sample yana tafiya da ka'idarsa. Kada ka je ka ce za ka canja mai ka'ida ka ga wani abu daban. Za ga mu muna yin kiɗa kamar kana ganin yana daɗi, amma kai za ka yi kaga samsam baya ma daɗi. To wannan kuma baka bi ƙa'idodin da muka ba gaskiya. So wannan sound ɗin za ku ji shi a ƙasa. So yanzu kuma wannan sound ɗin zan ɗauko. So wannan muka dawo da shi, in kun duba za ku ga wannan sound ɗin muka play ɗin shi daga nan gurin, za ku ji kiɗan daban kuma a wato kushi ɗin daban. Za ka iya na ga ma sai ka dawo da shi sai in ka dawo da shi number 9, number 9, ka yi zooming sosai, ka danne control sai ka yi zooming sosai. In ka yi zooming ɗin shi, ka tabbatar ka seta shi da number 9. To yanzu idan da za ka yi play ɗin shi, za ka gani da kan number 5 ya kama. Da kyau, a wannan ya min daidai sosai. Zan iya zooming in cire shi daga kan number 5. Daman daga kan number 5 ya fara. Zan iya cire shi in yi selecting razor, in danna shift in cire shi, sai in danna P ko kuma in yi selecting ɗin wannan in delete. Sai kuma yanzu zan ɗauko shi, in ɗauko shi, ina danne shift, shift zan dawo da shi baya, sai ya zama yayi biyu. Nan bari in ɗan rage shi haka saboda a rinƙa gani. So wannan abun ya bani cuta sosai. Bari in rage zooming mu gani. So wannan yana number 3. Zan kai shi number 3 saboda wannan yana number 2 kenan. Zan sa shi a number 2, track number 2, ko kuma mu yi selecting typing mu sa mai 2, number 2. Okay, so 3, number 3, number 3, number 2. Okay, nan ya zama track number 2 kenan. Wannan zai zama track number 3. Right click, typing bar number 3.
Okay, number 4, haka ne. So wancan number 5, wannan number 1 ɗin da kuka gani ba mu sa komai ba. So muna so ya kasance mun sa adumace a sama. So shi yasa dalilin da yasa ba mu sa shi ba. So wannan kenan number 1, 2, 3. Isa in muka dawo da shi nan gurin, muka dawo da shi wannan, za mu iya rage wannan, za ka ji, kun ji. So za ka iya setting ka yadda kai kake so. So a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ga number 1 baya bugawa. So a number 1 nan da baya bugawa, ba mu sa kick bane ba. So shi ma in muka sa kick ɗin, sai mun je mun nemo shi a number, sai mun je mun nemo shi, sannan mun sa mai number 1. Bari mu nemo shi mu sa kick. So na gaya muku ina muku tallan wannan abubuwan. To a barin sa da farkon nan. Shi wannan za ka ga ba lalle ne sai ka setting ba, saboda na gaya muku wani sample ɗin kana ɗauko shi kana sa shi, zai ma daidai da daidai ba tare da ka yanke komai ba. Amma in kai zooming sosai, za ka ga shi kanshi, shi ma in kai zooming sosai ɗan kaɗan ne ya rage. Ka duba jan nan, za ka ga ɗan kaɗan ne ya rage. In kai selecting ɗin suka koma ja, za ka ga ɗan kaɗan ne ya rage shi kuma. So gaskiya ɗan kaɗan ɗin nan kada ka bari ka ce wai a'a, bari ka bar shi a haka, ka yanke shi. Ɗan mitsitsin nan da kake gani, wannan ɗan mitsitsin nan da kake gani, so gaskiya ka yanke shi saboda kada ya baka a matsala a wajen in ka danna Control B. Za ka gan shi, gashi nan ɗan mitsitsin nan, guntunan da kake gani, cire shi kawai, ko ma yaya ne cire shi. Sai ka cire shi, wannan ɗan guntun cire shi. So za mu ji da wani sample. Da kyau, bari mu ji wannan. A zai da kyau, duk sun mun daɗi. Yanzu bari in sa roll. Ina sa roll, na gama kiɗa na, sai kuma yanzu in zo in yi a setting ɗinsu. Bari in sa roll. Roll. Eh, tafiya dai. Wannan roll ɗin zai bada citta fa, da alama, da dukkanin alama na ga kamar zai bada citta. Bari in jawo shi ya zama, kun ga gidan roll ɗin ko? So daga kan number 7, da kyau. Bari in kashe roll ya yi daidai da dima mu ji. Eh, saura kawai, amma roll ɗin ya ɗan yi a kawai ya min daɗi sosai haka. Bari in je in nemo irin cis ɗin nan mu ji a club ɗin nan fa fix. Yawwa, wannan nake so, shi nake ta nema ban samu ba, ya ɓata min lokaci. Da kyau, a wannan nake ta nema don yanke shi kawai ya kamata in yi. Sa reza guntule sa. Yanzu bari in sa shi a nan saboda ya rinƙa bani abin da nake so. Yawwa, sa reza, cire shi daga reza. Da kyau, a wannan ya mun daɗi shi ma sosai. So yanzu na riga na kammala kiɗa. So kiɗan nan da na riga na kammala, zan iya kunna su gabaki ɗaya. So amma zan fitar da opening ɗin kiɗa, sannan kuma a cikin kiɗan ina so ya dinga caccanjawa. So a ƙarin darasin mu kenan. Misali, idan na yi selecting ɗinsu, na danna Control B, Na farko opening ɗin kiɗa, kiɗa ya fara tashi, canjin kiɗa kuma da canjin kiɗa. So a iya waɗannan abubuwan kawai za mu a caccanja abubuwanmu. So a yanzu zan cire duman nan. So zan sa clip. Wannan shine number, okay, wannan ban ma sa mai dumarsa ba, ban sa mai number 1 ba. Number 1 duman nan bata number 1 saboda in zan yi editing ko zan yi editing sound. Sa mai clip, clip zan sa mai wannan. Okay, akan sound zan yi clip ɗin ba. Clip zan sa masa, okay. Ba wannan clip na sa masa ba. Ni kaina na tafi wani abu daban. Wannan clip na sa mai. Wannan clip ɗin na sa mai daga nan gurin. A shi ma zan sa wannan clip. A wannan zan sa clip a number 4 ne. So zan sa mai clip. Zuwa kan nan gurin ina so wannan shi ma ya ɗanyi ƙasa, amma wannan nake so kawai ta yi ƙasa ta nan gurin. In kun duba za ku ga daga nan gurin nake so kiɗa na ya canja kuma ba tare da kowa ya san kiɗan ya canja ba. So zan yi ƙasa da shi. A wannan in yi right click in sa shi a smart nan. In ya zo nan gurin, za ku ji wannan abin ne ya hau yanzu. A wannan shine ya hau. So daga nan gurin nake so ya ɗan yi ƙasa, ƙasa. Ina so daga nan gurin in ya zo. Daga nan gurin ne ya kamata ya fara tashi. So, za ku ga abubuwa na suna tafiya kamar yadda ya kamata. Bari in na gama zan muku bayani akan wannan abubuwan da kuka yana ta sawa. So za ka ga ina ta ƙara waɗannan abubuwa nan gurin na rage. So clip ɗin nan da muka sa yanzu wancan ya tashi, yanzu wannan zan rage. Bari in rage shi ta ƙasa, rage shi.
A yanzu inda za ka lura sosai, in ka duba za ka gani akwai wani abu da ya fara tashi wannan. Bari in cire su wannan. So da na sa wannan clip ɗin, da ya zo nan gurin za ku ji ya yi ƙasa ne ta nan gurin. In ka duba za ku ji ya yi ƙasa ne. Daga nan gurin ya fara yin ƙasa, shi kuma wannan ya fara tashi. Yanzu da an saki wannan ka ji. Ok, a wannan yana ƙasa, wannan yana sama. A farko kuma wanne ne ya tashi? Ok, bari in buɗe wannan. Ok, wannan yana ta ƙasa ne. Wannan sai tashi. Tun ana ya kamata ya fara yin ƙasa shi. Tun ana ya kamata ya ɗan fara yin ƙasa shi. Tun ana ya kamata ya fara yin ƙasa. In kun duba za ku gani a wannan da ya fara tashi, wannan kuma yana ɗagawa kaɗan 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 kaɗan, wannan yana ɗagawa, wannan kuma da ya zo sai ya ƙasa, sai wannan kuma ya tashi. Wannan za ku ji yawa, yanzu wannan ne ya tashi, shi kuma wancan ya ƙasa. Bisa shi idan ya zo nan ma kuma haka, kamar the same abin da ya faru shine zai faru. Za ku ji shi kuma wancan ya yi ƙasa, shi kuma wannan ne ya tashi. So za ku ji kuma shi kuma wancan ɗin ya yi ƙasa, wancan ya tashi. Oh, so abin da muka yi kenan. Shi yasa isa inda za ka saki kiɗan ka kunna shi tun daga farko zuwa ƙarshe, za ka ji kana jin kiɗanka kuma yana ciccanjawa, amma kuma aka ji. So ka ji abin da muka yi kenan yau. A bari in ɗan ƙara wannan girma saboda wannan, ko da ke bari in sa mai key kawai saboda na ji ya ɗan yi ƙara. A wannan kawai zan sa wa effect. A wannan zan sa shi zan sa effect kawai. Shi zan sa effect. Number 6, number 4 ne. Shi zan sa wa effect, sa mai EQ effect number 4. Sa mai EQ, sa mai So wannan kenan. Yanzu mun riga mun kammala, za mu iya danna Control B to B to B to B har zuwa inda muke da buƙata. So amma in kun duba za ku gani daga nan gurin, daga kan nan gurin za mu iya ƙaro, saboda shi nan farko ne. Nan mun riga mun gama setting mu, nan farko ne, zan iya ƙaro wannan. So shi ma wannan zan iya ƙaro shi ya zama cewa sun zama kai tsaye, saboda farko ne. Kamar ya zama opening ɗin kiɗa kenan ko? Aha. So wannan shine kawai takaitaccen darasin mu, kada mu tsaya mana ta to da kaza da kaza. So za mu tsaya daga nan gurin kuma insha Allah sai a nan gaba kuma mu kawo muku kuma darasi na FL Studio. Ina tunanin fatan kun fahimci wani abu daga cikin wannan darasin da muka yi. So falillahi alhamdu, muna godiya sosai sosai. Idan ka yi farkon zuwa ne wannan channel ɗin, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon mu za ka samu damar gani ba tare da ka ɓata kanka lokaci ba. Sannan ga masu tambaya, wanda yake da buƙatar zai yi tambaya, zai iya mana tambaya, mu kuma daga zarar mun gani za mu bashi amsa. Da haka wannan shine abin da muka yi a taƙaice.